Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Abin al'ajabi za mu kira wannan lamari ko kuma abin mamaki, duba da yanayin yadda yanzu yanzu haka muka hango wata sanarwa, kuma wani babban abin mamaki yanayin yadda shugaban 'yan kasuwar Afirka, wato shugaban masu kuɗin Afirka, Malam Aliko Dangote, yanzu yanzu ya karyar da buhunan simintinsa wanda yake sai da su a da kimanin naira 5,500, wanda yanzu haka suka dawo 2,700. Wanda jiya jiya muke samun sanarwar cewa Aliko Dangoten ya tabbatar da cewa zai karya farashin buhunan simintinsa, wanda waɗansu mutanen suka yi ta ƙalubalanta da cewa ƙarya ne, wannan al'amari ba gaskiya ba ne. Wanda a yanzu haka kuma sai muka samu tabbaci ta yanayin yadda muka hango ya karya buhunan simintin nasa. Sai dai daga ɓangaren mutane masu musayar yawu na yau da kullum su tabbatar da cewa a shi kansa shugaban masu kuɗin na Afirka, shugaban kuma 'yan kasuwannin na Afirka, wato Aliko Dangote, ba ya yi wannan abu ne don Allah ba, ya yi ne domin ganin cewa BUA yana ƙoƙarin karya buhunan simintinsa shi ma. Duba da yanayin yadda na sani kuka sani cewa Aliko Dangoten ya sha alwashin ƙara buhunan simintinsa daga naira 5,500 zuwa naira 5,700, wanda zai ƙarin 200 dukkanin buhu ɗaya na siminti. Wanda a daga bisani shi kuma BUA da jin irin wannan labari ya alkawarin karyar da nasa simintin. Wannan shine makasudi in ji wasu mutanen, sai dai fa wannan ɓoyayyen sirri ne, ba shine dalilin da yasa Dangoten ya karya simintin ba. To don jin dalilin ku biya mu da subscribers. Haɗi da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba. Hakika ana tawo in ba in ba a dangane da maganar cewa Dangote ya karya buhunan simintinsa sun dawo kimanin naira 2,700, wanda waɗansu mutanen suke ta hange da tunani haɗe da mamakin cewa ta ya aka yi lokaci ɗaya shi kansa mai kuɗin Afirkan wato Dangote lokaci ɗaya ya sanja shawara wajen ganin cewa ya rage wa wannan buhunan siminti nasa kuɗi. Lallai babu shakka wannan al'amari ya ba wa mutanen mamaki ta yadda suka rasa ta yadda za su fassara wannan al'amari. Da waɗansu kuma mutanen suke ganin cewa ai ba komai ne ya sa ya hakan ba sai dan Abdulsamad Buwa, wanda ya tabbatar da cewa daga lokacin da Dangote ya yi alkawarin cewa zai mai da buhunan simintin sa kimanin naira 5,700, daga lokacin shi kuma ya yi wa talakawan Najeriya alkawarin cewa shi kuma zai sauko da nasa buhunan simintin ta yadda za a samu amfana da irin abubuwan da ya kasance nasa ne a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. A daga bisani shi ma mai girma Dangote sai muka jiyo tashi sanarwar wajen ganin cewa ya karya simintin nasa yayin da buhunan simintin nasa suka dawo raba-raba. Hakika wannan al'amari abin da za mu duba ne mai farin ciki dangane da yanayin yadda Dangoten ya rabarbarar da shi su kansu buhunan simintin nasa, wanda waɗansu mutanen wannan tsadar simintin ne ya hana su yin aure, wanda waɗansu kuma ma ya hana su yin gini baki ɗaya, ballantana a fara yin maganar aure. Amma a daidai wannan lokaci za mu iya ganin cewa Dangote ya buɗe wa matasa hanyar yin aure daga lokacin da aka ce jigo kuma ginshiƙi na sauran abubuwa irin waɗanda suke ma'adanai da kuma albarkatu waɗanda ake tafi da rayuwa sun fara saukowa, za a ga cewa su ma waɗansu abubuwa na kayan masarufi sun fara saukowa. Amma daga lokacin da aka ce abubuwa sun tashin goron zabo, daga lokacin idan ka ɗauka za ka ga wani abu ɗaya ne waɗanda mutane suke ta'ammali da shi, za ka ga shi ne ya tsada, sannan ne su kuma su ma sauran abubuwan za su zo su ƙara yin tashin goron zabo. A daidai wannan lokaci mun tabbatar da cewa mai kuɗin Afirkan Dangote ya karyar da buhunan simintin nasa, wanda ya tabbatar da cewa hakan sauƙi ne a gare mu, haka zalika dama ce a gare mu mu 'yan ƙasa Najeriya wajen ganin cewa mun amfana da irin wannan garaɓasa. Ko ma daidan menene ya yi, kawai mu mu duba mu gani irin sauƙin da aka nema mana a matsayin mu na 'yan ƙasa ta gari wato Najeriya. Ku ci gaba da yi mana comment da liking masu sauraro.